Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Hannunka Mai Sanda, wanda ni Umar Salisu Yahaya tare da bakonmu na yau, wato Babagana Mustapha, za mu gabatar da shirin. Malam Babagana, muna maka barka da shigowa wannan gida namu mai albarka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. A yau maudu'in da za mu tattauna shine muna ganin duba da wato bukukuwa na Kirsimeti ya karato na ƙarshen shekara. Wato muna ganin matsalolin da ake fuskanta, na ɗaya akwai matsalar tsaro, kuma gashi na biyu muna ganin an ba da hutu na makarantu. So wani kira za ka yi ma iyaye ganin cewa ga matsalar tsaro yana addaban ƙasar nan, gashi kuma yanzu an ba da hutun makarantu, yara duka sun dawo gida. Kuma na uku ga maganan wato yawan tafiye-tafiye da za a yi zuwa bukukuwa na Kirsimeti. Wani jan hankali za ka yi ga 'yan Najeriya baki ɗaya?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kiran da zan yi ba ma wa iyaye kawai ba, har hukumar ƙasa.
Na'am. Na'am.
Don wannan lokacin shi ake cewa watan Disamba. Ƙarshen shekara kenan, a cikin watan nan ne ake bikin Kirsimeti da shirye-shiryen abin da ake cewa end of the year, ƙarshen shekara zuwa sabuwar shekarar, New Year.
Na'am.
To daidai wannan lokaci shine time da kuma gashi yara an ba su hutu su zo gida.
Dawo gida. Na'am.
To hutun nan da ake bayarwa daga makarantu da nufin cewa yara ne su zo su samu ɗan lokaci su zauna da iyayensu. Ba lokaci ba ne su fita su yi barna ko su yi abubuwan da bai kamata ba.
bai kamata ba. Na'am.
Saboda haka kiran da zan yi, iyaye su ma na san hali yau kowa ya fama da neman Abinci.
abinci. Na'am.
Ba zai ba da dama a zauna da yara a gida ba tabbas. Amma duk da haka a samu a yi ƙoƙari. A yi creating, a dan ware time kaɗan a zauna lokacin da za a samu, kuma a ga ya yara suke tun da sun je makaranta. Kaga an yi wata 2, 3, wani kai a ce wanda suna boarding school, let's say for example, wanda suka je makarantar boarding. Kaga an yi wata 2, 3 ba su tare da iyaye.
Makarantar kwana. Na'am.
To kaga wannan ɗan lokaci ne mai tsawo da sai da kaga iyaye sun rabu da yara. To yanzu sun dawo, ya kamata ɗan zauna da su, a karance su, a lura wani da aka samu ko kuma tarbiyyar da ake samu a boarding school daidai da.
Ko akwai wurin gurɓacewa
To kaga sai wannan lokaci shine time din da iyaye su yi iya ƙoƙarin su. Na sa ana faman halin yau da abinci. So a samu time a zauna da yaran nan, a kula wani hali suke ciki tun da suka tafi makaranta sun dawo yanzu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma a nuna musu cewa wannan ba wai lokaci ne da wai an ba su hutu su zo gida su yi abin da suka ga, a'a. Su samu lokaci su ma da kansu su zauna da iyayensu. Ka gani ko? Kuma na biyu, wannan hutun Disamba nan wato abu ne mai tada hankali, ana samun problem na sace-sace yara.
Sace-sacen yara.
To kaga wannan abun dubawa ne sosai.
Sosai kuwa.
To ya kamata iyaye su san inda yaran suke, ko gidan makwabta za su je su tabbata a nan din suke. Ko za su je ziyara ne gurin yan uwa ko gurin abokai ma, ya kamata a san inda za su je.
a san inda za su Na'am.
Kuma in zai yi ne mai hali kuma ya samu ko dan samu a tuka su a kai su. Ko kuma in ba mutum bai da abin transport haka, a samu wanda zai raka su zuwa
Ya zama da iyaye da su ringa sa ido ma kan yaran
Kuma yara ƙanana akwai yayun su manya, sai su raka su zuwa can din. In time din dawowa ya yi, su sa time a ja ɗauko su a zo da su. Kada ko su haka kara zube su yi abin da sun ga dama da kansu. To kuma na biyu kuma ga maganar tafiye-tafiyen da ake. Aha, to kaga wannan shi ma lokaci ne wanda ya kamata a duba sosai, saboda kaga yanzu problem na ɗaya, wasu direbobin masu bin dogon hanya ana shaye-shaye.
Gaskiya ne.
To kaga mafi yawa kaga shi yasa ake samun accidents. Ka gani ko? Wannan irin mota ta yi karo ya faɗi a nan an yi, to duk wanda shi yake jawo shaye-shayen nan. In ka lura har cikin gari yanzu wanda ake ce musu kamar nan Abuja, ana da irin coaster bus, za a gani kwanan baya yanzu a Area 1. Daidai gurin roundabout nan.
Wajen roundabout.
Wani direba mai tukin coaster kawai ya shiga gaban wata jeep, kuma jeep ɗin shi yake da hannu.
Subhanallah.
Daga buge shi mota na har kan wannan ɗan dutse na mota kaca-kaca.
Subhanallah.
Har ma a kai ga na tsaya na yi magana da direba, ya ce ai ya yi ɗan abun nasu da me ake cewa gogoro ne ko ya ɗan taɓa. To kaga a nan abun duba ne sosai wayannan.
To wannan dai ya kamata hukuma kenan su yi
Ya kamata hukuma, yawwa.
Ta shigo kan lamarin.
Alhamdulillahi, Su ma suna iya ƙoƙari, saboda za ka ga in Disamba na ya shigo, za ga su Road safety, police, duk da duk suna kan hanya na za ka gani in ma dogon tafiya za ka yi ɗan kilomita 3, 4, 5, 10, za ka ga su suna nan. Amma kiran da zan yi a nan kuma, saboda Allah, mun san kanmu nan kasan Najeriya, ko ya san gaskiya maganar mu mun faɗe ta.
Sosai.
Saboda haka kada garin ɗan kwaɗayin abin taron kawai su kuma su ɗan kauta duba aikinsu. Gaskiya su lura su san cewa wayannan ba sa amfani da kayan maye suna tuƙin jama'a a cikin hanya, kuma takardunsu daidai ne. Tayoyi na biyu abin lura kan Abin dubawa ne sosai.
Abin dubawa shi.
Kaga taya nan sai gani ana cikin speed ana tafiya, in taya ta fashe, subhanallah, Allah ya kiyaye.
Wani ya fashe, Allah ya tsare.
Allah ya tsare. To irin wannan abubuwa duk suna nan. Saboda haka kiran da za a yi iyaye, wanda a turanci ake cewa guardians, kaga iyaye mata, maza da guardians wanda ake kula da yaran amana hannunsu. Kaga su ma ya kamata su kamar iyaye ne, matsayin iyaye suke da shi, sai su tsaya tsayin daka kan irin abubuwa. Sa'annan maganar hukuma kuma. Su duba cewa wannan lokaci ne wanda a turanci ake cewa celebration. To kaga a wannan sunan celebration ɗin nan, to kaga mutane sai ka su ga su dan
A ɗan faɗa cikin wani yanayi.
Yawwa.
Na'am.
Allah
To duba da mun kira da gwamnati, to su ma direbobi da ka samu a kowane lokaci akwai wani abubuwan da suke kamar za a ce sakaci ne. Ina so in tara kuɗi, Disamba ya zo, ina so in nemi kuɗi. To akwai aikin da mutum zai yi wanda zai yi aiki kamar overwork a turanci.
Overwork.
Eh, so wani kira za ka yi ga direbobi akan wannan overwork?
Ai maganar direbobi nan ba kan direbobi kawai za a tsaya ba. Kasan suna da union.
Haka ne.
Ake ana cewa Nigerian Union of Road Transport Workers. Kaga su da yake su ne matsayin hukuma suke akan direbobi. Tunda union ne, kaga ya kamata su da farko da su za a yi magana. To su ya kamata su duba cewa direbobinsu sun ɗan samu sa control. Maybe a ce direba bai kamata ya yi aiki fiye da awa 10 ba, maximum kenan in a day.
Wanda zai riƙa samun hutu ya huta da kyau.
Samu hutu. Kaga kamar shine dokan da ake ba da a tukin jirgin sama. Kaga pilot, akwai tsari a tukin jirgin sama, akwai number hour, akwai iya number da lokacin da direba zai tuka jirgin sama. Eh, da akwai baccin yawa awa kaza lokacin ka ne na tafiya.
In yayi sai sauka ya
A ce jirgin direba zai tuka jirgi daga Kano zuwa Lagos, to 24 hours kafin nan time tukin shi. To shi ya kamata ya samu bacci at least awa 8.
Kaga gudun kar ma a samu wani matsala kenan.
Yawwa, maganan stress, maganan gajiya, maganan wannan duk babu shi. Kuma dama amfani da kayan maye babu shi. To kaga nan Nigerian Union of Road Transport Workers, kaga wani haƙƙi ya faɗa a wuyansu. Gaskiya su tsaya su duba cewa yes, lokaci ne da ake bukatan kuɗi sosai, kowa ya sani wani shi mabiyin addinin Kirista yana so ya yi celebration a gida, wani ma dai saboda hutun kuma ba shi ga yana, to duk akwai su. Amma sai a tabbata cewa direban nan da ya yi tuƙi daga guri kaza zuwa kazan nan, a tabbata cewa ba a loda shi zuwa kaza ba kafin zuwa awa kaza.
At least dai ya riga ya samu hutu.
Kuma short journey ba mai nesa ba, sai ga a tun ya huta awa 5.
Gaskiya ne.
Aha, in ka ce direba tuko daga Lagos zuwa nan Abuja, ta bai kamata a ce ana dawowa ya ce ga lodi ba ka wuce Kano ko ka wuce Kano, bai kamata ba. A dan sai da shi ya huta, a samu wani direban da shi bai samu ya aikin ba, shi ma kaga wannan tsarin kaga amfanin shi na ɗaya direba ya samu hutu.
Ya samu hutu.
Na biyu wanda bai samu daman yin wani nashi tukin ba kan ba, kaga shi ma ya samu daman dan
Shi ma dai samu damar da zai abun nan. Kuma ita ma kanta motar ita ma za ta huta.
Motar ma ta huta.
Gaskiya ne.
To kaga ga wayannan amfani duka.
Allah ya sa hukumomin sun ji kuma za su ɗauki matakin da ya dace. To za mu ƙara komawa kan maganan shi wato ɓangaren tsaro. Muna ganin cewa da dama daga cikin matasa idan Disamba ya yi suna yau suna so su samu kuɗin da za su rinka za su yi bukukuwa. Za ga sun shiga wani yanayi na kwace-kwacen waya da kuma waɗansu dai abubuwa na ta'addanci. Wani kira za ka yi ga su kansu matasa da kuma gwamnati gabaki ɗaya da kuma hukumomi dai entirely gabaki ɗaya?
Duka za a yi kira kan matasan da iyayen da hukuma har yanzu duka.
Na'am.
Su matasa kuma abin da ya kamata su gane cewa irin wannan abubuwan ba ƙaramin laifi ba ne.
Gaskiya.
Kaga shi problem ɗin irin wannan abun matsalan shi ne in muddin yaro ya yi sata. Kamar magana addini, duk wani addini mabiyin ko haramun ne tabbas.
Ko musulunci ko Kirista ko Haramun ne, gaskiya ne.
To amma a hukumance ma kaga sunanka ya shiga record cewa wane A lokaci kaza, shekara kaza, time kaza, guri kaza ya saci abu kaza. An kama shi daidai guri kaza da abun kuma a police station, duk record ɗin za a riƙe. Kaga subhanallah, Allah ya kiyaye, zuwa gaba yaro ya gama karatu, ya je ya university, wani abu da aka nema a sa shi aiki da ma a sa shi aiki.
Ya samu wani aiki haka.
Kaga ana bukatan Record za a duba.
Record. Gaskiya ne.
Kaga wani abun zai fito.
Gaskiya ne.
Kaga an samu cikar sana. Kaga wannan record ya nuna cewa ka taɓa yin irin wannan abun, to kaga kai da samun wani abun ƙwarai babu shi. Kaga ya toshe ma babban hanya.
Kuma akasari matasa yanzu kowa yana so ya samu kuɗi da wuri.
Kuma in ba ma zama halin da muke ciki ba, a da ne har aure ba za ka yi ba. A zamanin da ba a ce wani ya taɓa yin sata, ba mai baka shi.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya zama baka shi cewa wani ai ya taɓa yin sata, shikenan wannan kwandin. To kaga matsaloli a nan suna da yawa.
Gaskiya ne.
To amma duk da haka a yau din ma dai ba za mu ci gaba da kira cewa da Allah babu ma dalilin da zai sa mutum ya sata ko kuma yi abin da a turanci ake cewa social vices. Abin da an kayi sai ka zama abin kallo ne.
Abin kallo ga jama'a, abin kyama.
Abin kyama.
Haka ne.
Ne. To kaga saboda haka bai kamata ko sata ko ma dai wani yanzu zamani yau mun lura cewa akwai abin da ake cewa society ko cult ake cewa. Bisa yanzu Matsalan kamar na san dai area na Abuja na ana kukan wannan sosai.
Cultism.
Don duke mu muna hudda da institute, suna mana bayani from time to time dalilai saboda irin aikin mu. Muna bi muna magana da su, suna gaya mana damuwan da yanzu security sai ma kan yara matasa shine magana cultism.
Cultism.
Kaga wannan ya fi ƙarfin ma sata.
Gaskiya wannan ya fi ƙarfin sata. Wannan wani abu ne
Wannan barna ne ma babba. Abun duba ne sosai. Saboda haka a nan ba ma wai don maganan hutun nan kawai ba, har ma zuwa gaba ya kamata hukuma su tashi su duba. Na san dai a dokance akwai dokokin da yake da alaka kan yana abubuwa yadda matakan da ya kamata a doka akwai su. Amma kuma ya kamata kuma tsarin dokan za a sake dubawa ne, a'a, ko kuma dai dokan suna nan daidai amma ba a amfani da su ne sosai. Amma wannan abun ya kamata in ma ya kama, in ya kama a ba police har yanzu wani dan power din wani ko bincike, in sun samu dan information, abin da ake cewa tips, in sun samu dan tips haka akan cewa ga abu kaza yana faruwa, ya kamata su bincika fiye da abin da idon su ya gani can, su duba kasa kasa su gani me yake tafiya nan. Saboda yanzu an samu yara har a level primary ma wani yake gaya mun kwanan baya wani ana samu cult a nan area na Abuja na. Abun ya shigo jiki, ya shiga kasan sosai, abun dubawa ne.
To da ka kawo wannan maganar na cewa ya kamata ba police ƙarfi, ba ka ganin gwamnati ya kamata a ce ta dawo da sarakunan gargajiya ta ba su ƙarfi, kamar daga kan mai anguwa zuwa dagaci zuwa hakimi, ganin cewa idan aka ba su irin wannan ƙarfin za su iya taka mummunan wato babbar rawa wajen ganin an daƙile irin wannan matsalolin?
To ai dama yanzu ka taba ma mafarin matsala ma yanzu. Shi problem muka samu a kasan nan farko farko ma asali shine cewa sarakunan gargajiya, constitution na bai ba su wani kari wani rawan da za su taka sosai ba.
ƙarfi,
Mu a shekarunmu mun ga lokacin da ana cewa native authority kafin local government reforms. Akwai federal government, then kana da regional governments, har time da aka zo kan states da aka fara in 67, akwai ba abin da ake cewa local government yanzu. Ba wai ina kira cewa wai ba a rusa local, a'a, ba we had abin da ake cewa muna da abin da ake cewa native authority. To native authority shine sarakunan gargajiya.
Sarakunan gargajiya.
Suna da nasu police, native police da uniform nasu, komai police ne su ma, amma kashi biyu ne: akwai native police green uniform da kuma na gwamnati. Su ne kamar komai a grassroots level a lamari game da addini, game da tarbiyyar da lamarin jama'a, game da haraji, duka hannunsu yake. To kaga ba mu da matsaloli kamar a yau da yake su sun san jama'an da
Sun san jama'an su, sun san wanda ba suke ƙoƙari.
jama'a su da hawa ke suna tare da suna cikin jama'a. To daidai lokacin da aka ɗan cire su a cikin tafiya.
Kamar aka yi za ka yi parking mota, aka ɗan ajiye su a gefe, aka yi parking ɗin saka wasu. So constitution da muke da shi yanzu bai ba su wani rawan takawa sosai ba. Saboda haka sai ka gani, to kaga an samu ɗan gap, wani void, wani space a nan kaɗan tsakanin, to wanda dai har yanzu ba a samu an cika wannan gap ɗin ba, a filling ɗinta sosai ba.
To daga wannan gap ɗin
Da wannan gap ɗin shine aka samu daman da muke samu wasu matsaloli na don abu ya faru kafin ya kai ga hukuma. Ah, yanzu a ce to ga police station, in ba kai report ba, police zai san me yake tafiya a community?
Gaskiya ne.
To kuma police ba kullum ba ne ko da yaushe ana nan yana bincika gida gida shiga shiga, balle ma ba man power, police ba su da enough man power da su. Saboda haka police yana zaune a station, sai an tashi a kai wa police report kafin san ga abun da yake wakana.
Amma kaga wannan
Amma kaga zaman da ake a cikin community, mai anguwa mai ko kai tsalle ne mai ƙarfi a cikin anguwa ya san wani dan wani nan ya tashi ya gudu ya wuce daga nan zuwa can, wani mun ga ya wuce da gudu a nan, me ya faru ne?
Gaskiya ne. Kaga daga nan shi kuma zai kai report ma dagaci.
Ya san ai lokacin akwai abin da muke cewa DO, district officers. Abubuwa ai tsarin ne an yi dan abu nan canje-canje da ya dan kawo wasu matsaloli yanzu. Saboda haka su DOs nan kullum a ini ƙarshen ini ciki amma suna write report. Me ya faru yau anguwa kaza, wuri kaza, area da ake kiran shi district officer nan. Kamar yadda SS report suke report. DO yana rubuta report.
Kaga kenan shi yasa duk irin wannan abubuwa aka sa irin matsaloli haka.
To, Yanzu ka duba matsalar matasa mana. Kaga sai abu ya kai level da ya kai yau, abu sun lalace tukun zai kai ga ɗaukar mataki. Ai da can tun kafin, bari gaya maka wani abu da yadda ake yanzu, kamar a ce garin Maiduguri. A bakin hanyar, daidai bakin kafin ka shigo gari. Kowane gari da akwai abu da ke city gate, akwai ƙofar da zaka shigo gari. In ka taho daga tafiya zaka shigo gari, ai kawai daidai inda za a ci ga an zo gari kaza, ƙofar gari. To akwai wakilin hukuma na zaune a gari, sai tsayar da mota, sai ce su waye ne a cikin mota, kai daga ina, me ka kawo, me ya sani ka? A ni mai sayar da abu kaza ne, ga sani na. Sai a kira wani mai wannan sani a cikin gari, ya ce to ya yi interview ɗinka. Ba zo yau din yake yawa mutane ba zai damu ba, amma at least zai yi controlling ba. To san makamancin wannan da a ce ana da ɗan tsari, waye ya shigo, waye ya fito, daga ina ya wani ya taso, to kaga za a samu ɗan control. Kaga sai ce to kai kace saniyan ka kaza, eh, to an kira ce zai maka ɗan interview, maka tambayoyi. To kai kana abu kaza a wani gari? A ni mazaunin gari kaza, na taso na zo nan garin saboda yi kaza. To a can ya kuke abu kaza? A ga yadda yake, sai ta ma tambaya biyu ko sai ce eh lalle wannan harkar shi ne, sana'a shi ne ya shigo gari.
Sai a bar shi ya shigo.
Amma dai an san ka shigo din kuma. A gani ko?
Kuma kaga yanzu
Kuma wata kilma za a tambaye ka ina ne masaukin ka, ka taba zuwa, akwai wanda zai sauke ka, akwai masaukin ka. Ba ma ko duk wannan ana report. Kaga yanzu ka ko ina zuwa za ka shiga mota ka je ko ina ka yi gaddama. Yanzu wani a Najeriya yanzu shi yasa makwabtanmu, ƙasashen da suke muke makwabta da su, muna cewa mu giant of Africa, mu ne giwan Afirka kenan ko mun za a fasarance turancin nan. To kaga amma su sun fi mu control din mutanen su. Ba wani abu bane, suna da control.
Gaskiya kamar su Nijar ma kashe
Yanzu dan Najeriya in hukuma ya sayar da shi ce kai me zai police nan, don Allah ya dame ka rabu da shi don Allah. Kaga wannan damar police nan duk mun da mun same shi a nan shi ka to kaga ba za a ma barka ka aikin ka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma wani abin duk suna da important don shi hukuma time da ya yi training ɗinka ya baka uniform. To an baka wani ilimi ne da a cikin ɗan tsayan da kai da mutum za ka fahimci wani irin mutum shi. Ai da gangan kuma suke su tsaye da mutum su yi tambayoyi nan, suna samu su dama su gane wani irin mutum ne kai. Wani ɗan minti 2 da suke magana kai za su fahimce ka don training da suke da shi, don training nasu suna iya gane wani irin mutum kai. To wayannan duk suna da amfani, amma da yake mu mun tashi ba mu saba da wannan ba, sai ga ba mu da haƙuri. Yanzu ya ce kai in ma akwai damar ko zai sai mutum akwai hanya ma za ka sauka gefen kwalta kai zagaya ka wuce, wai kai baka da haƙuri, baka da lokaci. To wayannan abubuwa duk ya kamata wannan abubuwa na ayi haƙuri da hukuma, kuma hukuma su ma su samu su yi aikin su a cikin adalci.
Masha Allah. To malam magana duk da haka, duk da muna ganin lokaci ya ɗaga mana hannu a nan da mu dasa aya a cikin shirin namu.
To masu sauraron mu, a nan da mu dasa aya a cikin shirin namu na Hannunka Mai Sanda. A madadin bakon namu, wato Mustapha Babagana, sai kuma ni Umar Salisu Haya da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani lokaci.